E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Bakan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda Jidda. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda wayo Jidda. Ina da Jidda mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin Jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar ya girma Jidda. Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba Jidda ta yi kuka.
Professor, salamu alaikum.
Mun gaisa da kai. So sit down and let's talk.
Professor, idan kai har musulmi ne kuma ka yarda da koyarwar Alƙur'ani, ka yarda da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kamata ka amsa sallama ta.
Look, let me ask you a question. Shin Kur'ani ne ce dole sai na amsa sallama ka kana kuma miƙa ma hannu ka kama?
Ƙwarai da gaske. Nassin Ƙur'ani ƙarara ya yi magana akan cewa wa iza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Haka musulunci ya ce.
Please stop speaking to me in Arabic. Can you expand it? Ka gaya min abin da kake so ka faɗa ƙarara.
Wannan aya tana magana akan cewa idan mutum ya haɗu da kai ya gaishe da kai, ma'ana ya maka sallama, ka mayar masa da amsa fiye da yadda ya maka sallama ko kuma daidai da abin da ya faɗa maka. Misali, in ya ce assalamu alaikum, sai ka ce amin wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba wani abu musulunci ke so ya nuna ba a nan, girmamawa. Ni da na fara gaishe ka, kai kuma sai ka girmama ni fiye da yadda na gaishe ka. Wannan shine abin da musulunci yake nufi da gaisuwa.
Fine. Amin wa alaikus salam wa rahmatallahi wa.
Prof, ba ana cewa wa rahmatullahi ba, wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Oh my Ka gani? This is the problem. You're trying to belittle me a gaban ɗanka. Kai downplaying ina ka nuna mai cewa ba abin da na sani ni jahili ne ko is that what you're trying to say?
Ba haka ba ne, Professor, addinu an nasihatu. Addini nasiha ne, shi ma yana gyara min lokuta da dama. Ai ba girman kai a addini.
There he goes again.
Professor,
Nasihatu, addini, saying things like that.
Professor, riƙe hannun nan, salamu alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun gaisa Allah yana kankare muku zunubi har sai kun saki hannuwanku, Professor. Ko kai fa?
Have a seat.
Ana ta musayar voices a falon momi.
Ai ni ban so zuwan Sheik gidan nan ba. Saboda haɗuwar Sheik da Prof ba a cika gamawa lafiya ba.
Wallahi ni ma momi na zata Jamilu in zai zo shi kaɗai zai zo. Saboda zuwansa da Abba ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Shi daɗi kullum yana son nuna ilimin boko. Shi kuma Abba ilimin Arabiya. Kuma shi Abba duk taron mutane sai ya faɗi gaskiya.
To anti, ai wannan ai duk laifinki ne. Ke ma banda abinki, dan Allah anti, me ya ɗauke ki je ki samu mata har inda take ki fasa mata kai da kwalba?
Hamida, wallahi be careful. Zan sassaɓa miki. Momi, yarinyar nan ta raina ni.
Ai gaskiyanta ne. Ni ina da kishi. Cewa aka yi ma ni kika gada. Amma ni ai naki kishin ya ninka nawa so dubu.
Wallahi momi, sai ma kin ga abun. It was life. Ba Facebook ba, ba TikTok ba, ba Instagram ba. Ko ina wani social media platform da kika sani akwai video Aunty Jidda a gurin. The bottle that she used was so big. Ina irin wannan bottle ɗin nan ta wine wacce ake champagne da ita. Gaskiya dole wannan matar ta suma wallahi.
Ke, kin raina ta fa, ya ishe ki haka. Haba.
Wallahi momi, yarinyar nan ta raina ni.
In ba rashin hankali ba, kana ji kana gani, a ɗauki ‘yata a saka ta a cell, a kulle ta. Eh? Ka tsaya, you're just standing there like a stooge, ba abin da kake sai kallo, kana wani roƙo.
To ai Professor, abin da nake so ka gane, ka san lamarin hukuma dole sai ka bi a hankali. Ba za a yi musu garaje ko
No, I don't agree with you. Ba wani magana bin sa a hankali. He should have called me, yana da number wayata. Ya kira ni. I will speak to them. Zan san yadda za in fito da ‘yata tunda shi ba zai iya yi ba. He's just irresponsible.
Ranka daɗe, lokacin kafin in ankara ne sun riga sun saka ta a mota. Kuma
Hey, shut up. Shut up. I'm talking and you're talking back at me? Look, bari in gaya ma wani abu ɗaya. ‘Yata ta fi ƙarfin haka. A ce wai ‘yata aka ɗauka a saka a cikin cell. A hold me, Professor Nuri. This my name resonates everywhere you call it.
To Professor, ka yi haƙuri, ka san dai shi wannan addinin musulunci addini ne na nasiha.
Wato Nuri fa ba suna ba ne. Sunanka Profesa Nuruddin ko Profesa Nura, domin suna ne mai daraja kuma kyakkyawan suna. Amma
Point of correction. Duk inda na rayuwa a duniyan nan, na zauna a Paris, na zauna a London, na zauna a Netherlands, duk ƙasashen da na je na zauna. This is what I'm called, Professor Nuri. Look, idan ma na yi publication ana so ya shahara ya suna, ana rubuta Nuri in quotes. That's it.
To, Profesa, ka taɓa zuwa Maka da Madina?
Do you have a problem with that?
To, sunan naka wato suna ne dai kyakkyawa, kuma suna ne da yake nuna kamar hasken addini, shine Muhammad Nuruddin.
Thank you for letting me know that. Now, let's not digress. Abin da nake so da kai, idan har kana so ka ci gaba da zama mijin Jidda, to ina tabbatar maka da cewa sai ka zama garkuwa a gare ta. You have to be a shield. You have to protect her. Ka gane ai. Kuma ka ga jiyan nan? Ni da kai ne. Wannan abokin naka da na sharara mai mari. In ya so duk abin da zai faru ma ya faru. That guy is anti-Jidda. He's against her. Mutumin da yake so a ɗauke ta a sata asal daga nan ta kare a prison. You call that a friend? Oh no, I'm disappointed.
Amma Profesa, magana fa kake ta yi ta laifin shi ya yi kaza an mata kaza, ka faɗi laifinta? Tashi fa ta yi da ƙafarta ta shiga har wajen cin abinci restaurant fa, ta ɗau kwalba ta fasa wa yarinya kai da kwalba fa, Profesa.
He caused it. Shi ya jawo. Da bai mata ƙarya ba, duk da haka bai faru ba.
Wace ƙarya?
Of course ƙarya yi mana.
A'a, ni tarbiyyar da na ba Jamilu ba zai wa matarsa ƙarya ba.
Look, let me tell you something. Mutumin nan ƙarya ya mata, ya ce mata gida zai zo wajenka, daga gurinka zai dawo gida.
A'a.
Unfortunately for him, sai ta ji muryar matar abokinsa wanda suka je cin abinci tare. Good. Abokinsa da matarsa suna da class. Za a iya zuwa cin abinci tare da su, amma 'yata is inferior. Ka fi ƙarfin ka ɗauke ta ka fitar da ita ku je irin wannan gurin ku ci abinci ko? Idan ana maganar restaurant kuma, duk ƙasashen da ka lissafa ma, Jidda da kake gani ta shiga restaurant daban-daban a ƙasashen da ta ci abinci. Sannan restaurant da ke ƙarƙashin teku ma ta shiga ta ci abinci. Finally, for your information, lokacin da muka tafi Dubai, we went for a ship cruise. Ka taɓa?
To, ina so dai ka sani gaskiya, wato Profesa, ni tarbiyyar da na ba Jamilu ban bashi wacce zai ƙarya ba. Na tabbatar ba zai wa matarsa ƙarya ba.
This is where the problem lies. Wato ɗanka baya ƙarya ko? Ko me ya faɗa daidai ne, mu 'ya'yanmu su ne masu ƙarya.
To, ina so ka sani a lokacin da take wannan maganar murna tare da shi har ƙarfe 9 na dare, kuma ya gaya min cewa daga nan gida zai tafi, kuma na san gidan ya tafi.
To gidan da kake magana, ai ba gidan ya tafi straight ba, ka kai ma kenan ya ma ƙarya. Ko ba haka kai ba?
Ranka daɗe, lokacin da na kama hanya ne zan je gidan. So sai na tuna mun yi da Jidda zan tsaya in saya mata snacks. So da na je sai muka haɗu da shi abokina a gurin. Shine mun zauna muna ɗan hira kafin a gama snacks ɗin. So shine abin ya faru.
Akwai ma tambayar da nake so in maka. Da me kake ce da ita ne? Because she's just looking different, she's looking very pale and malnourished. Ka gane ta rame ta yi duhu ba kamar lokacin da muka dawo daga Zurich ba.
Ha, hey daddy. Ga bakinki.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka.
Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO da JAMB duka ana yi a A1 Data. Ga bulk SMS. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk waɗannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Jidda, Jamilin Jidda.
And I've told you, idan baka da kayan abinci a gida, let me know and I'll do that for you.
Jamil, ba ni makulli na da Allah zan tafi. Kai ka tsaya ya ƙara sai maka faɗan dan ni ba zan iya saurare ba. Ba ni makulli na. Kun gama na taho. A'a, ka zauna dai kai ka ƙarasa jin faɗansa tun da kai ɗansa ne ka auri ‘yarsa, amma ni ba zan iya wannan ba. Ba ni makullin.
Okay, za ka tafi ko? Saboda ba ni da mutunci ban kai in yi magana in kawo gyara a gyara ba ko?
Wallahi baka da wannan mutuncin, baka da wannan kimar, baka da wannan ilimin da zaka ce zaka gaya min abin da ni zan gyara, baka da shi wallahi. Mu zo gurin tunda muka zo gidan nan babu tarba ta mutunci, babu girmamawa, babu kalamai masu daɗi. Me zaka gaya mana kuma?
Ka manta waye ni?
Ka manta waye ni?
To waye kai?
Waye ni?
Eh, waye kai?
Ka manta ni professor ne? Ka manta zurfin karatun da na yi, ƙasashen da na je a duniyar nan, mukamin da na riƙe, sannan kuma matakin karatu na ƙarshe na kai a boko? Ka manta?
Haka ne. Din na san matsayinka, amma a matsayinka na musulmi, sallama kawai ka kasa faɗa daidai.
Oh, You have an agenda, I can see.
Dan girman Allah. Dan girman Allah, dan girman Allah ku yi haƙuri. Abba.
This guy has an agenda. I can see he has an agenda. You came here to insult him. Ko ba haka ba?
Please, Prof. I beg of you to stop this. Ku yi haƙuri mana. Haba, ku iyaye ne fa.
Subhanallah, subhanallah. Wannan duk abin da ya faru ba a san raina ya faru ba, amma ku yi haƙuri, shedan ne. Ma'assalam.
Da Allah kai haƙuri da Allah.
Shut up and get out of my house. Are you not the causative agent? Ba kai ka jawo komai ba?
It's okay, please.
He caused it.
I understand. But everything is going to be fine.
There's nothing that will be fine when somebody comes into your house and wants to tell you what you don't want to know.
Please take it easy.
Has a whole professor ka kalle shi ka zo kana gaya mishi wasu abubuwa basics din rayuwa ma kai baka sani ba, daga Najeriya sai Najeriya haka kai rayuwarka. Kaga mu dai ka ce ko ka je umra ko ka je aikin hajji ka dawo. And so ni kuma ba ka san da ban je ba. So what are you trying to say?
Everything is going to be fine. Please.
I hope it is.
Yeah. Sorry, my sister. Sorry.
Wannan wani irin lamari ne saboda Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya da ya ce wa alaika bi zati dini, ka auri ma'abociyar addini. Yanzu Jamil, ina amfanin wannan auren wannan yarinya? Sai mutane su dinga duba kyalkyalin fata, su dinga su ƙi su kalli nasaba, su ƙi su kalli addini da tarbiyya. Yanzu gashi nan mun zo gidan nan, ka duba irin wulakancin da mutumin nan ya yi mana.
Ya haƙuri da Abba. To kawai dai Allah ne ya haɗa soyayya ta da Jidda, sannan kuma ya soya mana soyayyar juna mai ƙarfi.
Dan Allah ka daina min wannan magana. Ni in kana zancen soyayya soyayya bata min rai kake yi. Wace irin soyayya? To yanzu kai duk abin da ta da ubanta ya mana baka gani ba kenan?
Ya haƙuri Abba, wallahi yana maganganun nan ji nake kamar ana yayyafa min wuta a jikina. Ya haƙuri dai, ya haƙuri, a yafe ni.
A'a, ba magana a yafe ka ba, ai dama ban riƙe ka ba. Magana ake ta ka tafi kai bikon matarka. Dan ni ba zan iya ci gaba da shiga wannan maganar ana yin wannan rashin kirkin ba, ba zan iya ba. Mutane su ɗau boko sai ka ce addini, ku fifita boko akan addinin ku, ana annabi ya ce kana wani Karl Marx ko wani ya ce. In dai musulmi ne ka faɗa haka.
Ka yi haƙuri dai Abba.
Ni ai shi na gaya maka ka je ka nemi ka mai da matarka ka san yadda za ka yi. Amma mutum ne gidana na zo gidansa na zo tun ana neman auren nan, amma bai taɓa zuwa gidana ba. Ba shi da kara, ba shi da ta ido kwata-kwata.
Ka yi haƙuri.
Allah ya sauke. Kuma kakka manta da Allah da tafiyan mu ta gobe.
Insha Allah ba zan manta ba Abba.
Yawwa, ai na san ka ne, kada ko dan Jidda bata nan ka ce wai ba za ka zo mu tafi da'awa ba. Wannan ita ce rayuwar mu ta duniya da lahira.
Haka ne Abba.
Yawwa. Allah ya albarka.
Amin amin Abba.
Kin gani? Ba za ki koma gidan shi yanzu ba. You have to remain here for at least 2 months. Ina so ki murmure, fata ki ta dawo tukunna before you go back to that house. This husband of yours, mutum ya dinga wani irin sa wasu huluna wanda ba su wuce 500 ko 1000 a kasuwa ba. I thought mutum mai kuɗi ne ya kamata ya sa hula wanda za a gani a yi magana a kai. We living a very cheap life.
Dad, Ustaz ne fa.
And so, Ustaz sha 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 dai.
Daddy.
Yes?
Bai kamata wa Abba.
What? Really? So you prefer your in-law to your father? Wato kin fi son baban mijinki kenan a kaina? Is that what you're trying to tell me? Good.
Calm down, Prof. Irin wannan zuciyar naka haka?
You need to take things easy.
Ya ƙarfin jikin naki?
Ai jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Alƙara afuwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Waye?
Alkasun ni da Jamilu ne.
Kin gani ko? Kin ga mutumin ya biyo ni hannun har gida zo ƙarshen mutunci na ko? Abin da ya bai isa ba ko?
Haba baby, don Allah ka buɗe masa mana.
Abida, ya jikin?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Kai, da Allah ki haƙuri. Ni ke na zo musamman in ba mu haƙuri. Tunda shi wannan na ba shi haƙuri, na ba shi haƙuri ya ƙi yarda.
A'a wallahi babu komai, ai komai ya wuce.
Shikenan.
A Alkasim, kaga ba wai shi kenan ba. Dan Allah ka cire wannan abin a ranka, kada ka ƙullace mu a zuciya. Da ni da kai da ita Abida dukkan mu san wannan abin zai faru ba, ƙaddara ce.
It's okay.
Baby, please.
To shikenan, sannan ban manta da alƙawarin da muka yi na za ku zo gidana mu zauna mu ci abinci saboda a ɗan sake samun fahimtar juna tsakanin ita Abida da
Jamilu, na janye wannan maganar. Ba inda za mu je, mun fasa.
Why not? Ai shi sulhu alkhairi ne ko a addini. Gaskiya za mu je.
You see, ka gani ko? Wallahi ni ban san me yasa a wasu lokutan matan mu sun fi mu hankali ba.
Me? Oh, cin mutunci ma kenan ka zo ƙarin ma gida kenan.
A'a.
Duk abin da kai a bai isa ba. Ko kalli abin da kamata duk bai isa ba. Ka zo har gida, a gashi kana nuna cewa matata ma ta fi ni hankali? A'a, haka ne, haka ne maganar ka matata fi ni hankali, haka ke nufi ai.
Yanzu dai duk ba wannan.
Alkasim, Alkasim, ɗan saurara, ba haka nake nufi ba.
Yanzu duk ba wannan ba, yaushe za mu tafi?
Ah, na fi so idan Jidda ta dawo gida, yanzu ba ta gida. Idan ta dawo gida aka ɗan samu nutsuwa, sai ni da kaina sai in gayyace ku in gaya muku lokacin.
To ai duk ɗaya ne. Idan ka ji ka gaishe ta ka ce mata na haƙura, wallahi komai ya wuce.
Ai haƙuri Alkasim. Kai, wannan kai ko?
So wani ɓata rai ma da kuka kike yi ko?
Dole na yi kuka, Momi. Momi, ki duba ki ga Jamilu yadda ya shiga damuwa a kaina. Momi, wallahi Jamilu yana so na.
Sannu da ƙoƙari, masoya.
Momi, wallahi ina son Jamilu. I love him. Momi, ina son sa. Ki duba ki ga yadda yake ta shiga damuwa a kaina.
Maybe kawai tafiya zan yi in je in ma mahaifinki magana. Wataƙila in yi musu magana za su dawo.
No Mommy, please. Don Allah kar ki je. Ni zan kira Jamilu da kaina. Zai dawo ya bashi haƙuri.
Watan kina ganin kaman zai dawo kenan?
Momi, zai dawo. Jamilu ne fa. Wallahi Momi, Jamilu zai iya yin komai a kaina.
Shameless girl. Watan a gabana ma kike wani sannu mai miji.
Jamilin Jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar girma. Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda,
Hello Jidda.
Baby, where are you?
Ga na mota zan koma gida.
Please ka dawo ka ɗauke ni.
Zo in ɗauke ki. Ake ma kin san Dad ba zai bari ba ai.
Don Allah ka dawo ka ɗauke ni. Ka zo yanzu ka ɗauke ni.
Ok, to shikenan, shirya, ga nan zuwa.
Ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba, Jidda ta yi kuka.
Ina zuwa haka?
Gidana zan koma.
Are you out of your mind?
Dad ya baki permission ne?
Gidana fa nace zan koma. Gidana na aure, gidana na sunna nace zan koma, ba wani guri nace zan je ba. Ko shi ma sai Daddy ya sani.
To wa zai mai da ke?
Yana waje yana jira na.
To, sorry Aunty Jidda. Amma ki zama very careful. Saboda it seems like Dad yana cikin wannan lambun. Kar ya ganki a samu problem.
Ba zan bari ya ganni ba, sai dai ya same ni a gidana.
Wannan yarinyar tana neman ta jawo min magana. Kuma dole Prof zai ce da yawuna ta tafi. Maza, ki je ki kira shi. Ki ce mishi ga Jidda nan za ta gudu. Mijinta yana can waje wai ya zo ya ɗauke ta. Hurry up, please. These children ba sa mutum kunya ba wallahi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kobo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data, kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka. To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya aka yi nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa Abaya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt Abaya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano, ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin Musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i? So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiyar tamu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku.
Domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement muna bayarwa da izinin Allah, idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani, to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda. Jamilin Jidda.
Kaga dan Allah mu tafi.
Wai dama ba da sanin shi kika fito ba ne?
Haba, da yadda shi ne ai ka san sai in shekara a gidan nan. Dan Allah mu tafi.
Kada fa mu ƙara yin laifi akan laifi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani da mun tafi tun ɗazu da bai zo ya same mu ba.
Jidda, you want to follow your husband?
Yes, Daddy.
Okay, that's good. You can do as you wish. Amma ki sani kin watsa min ƙasa a ido, kin nuna min cewa ban isa da ke ba. Jamilu.
Na'am, Daddy.
Fine. Kuje, just take care of her.
Thank you, Daddy.
I'm sorry, Daddy.
No, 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 no. Don't worry. It's well. Amma ki sani, there is always another day that you'll need me.
Baby na, ka juyo mana ka kalle ni.
Juyo in kalle ki ina tuƙin in ba dai so kike mu mutu ba.
Ni so nake in baka haƙuri akan abin da ya faru jiya. Amma na fi son kana kallo na ina kallon ka sai in baka haƙuri.
Shikenan yake bari in mun sauka sai ki wani haƙuri.
Ni dai dan Allah ka juyo ka kalle ni.
Haka yayi?
Eh, yayi. Kai haƙuri da abin da ya faru jiya. Ni wallahi ban san matar aure ba ce.
Ai sai mu je ke da kanki ki ba su haƙuri. Ni ta ni mai sauƙi ne. Kin saba yi min laifi ki bani haƙuri kuma haƙura ya fi so dubu. Sai mu je gidansu ki ba su haƙuri ke da kanki.
Caɓɗi. A'a, gaskiya ne ba zan je ba.
Ani ma dama ba wai ina nufin mu je yanzu ba ne. Mu bari sai abin ya ɗan lafa sun ɗan huce sai mu je.
To shikenan, mu bari in zuciyarsu ta yi sanyi sai mu je.
Amma dai gaskiya gaskiya abin da kika aikata ya yi muni wallahi. Yanzu kin sa muna nan ana yama ɗiɗi da mu a social media ta ko ta ina.
To shikenan, kai haƙuri. Na maka alƙawari insha Allah ba zan sake ba.
Jidda ke ɗin? Kawai dai ke ba al'amarin ki fa sai dai addu'a. Ba magana ma ba ki sake ba. Allah dai ya kiyaye kawai.
Na kasa tare ta. Ki juyo ki kallon ni ma in kalle ki shine soyayya. Ki juyo ki kallon ni ma in kalle ki shine soyayya. Jidda, Jidda, Jidda ta Jamilu, Jamilin Jidda.
Shago ya dai? Ya na ga kofan falon na a buɗe.
Allah wai baƙuwa muka yi.
Baƙuwa?
Eh, baƙuwa.
Baƙuwa daga ina?
Daga yau ranka daɗe. Ai ma ka santa ma. Ta taɓa zuwa da umman ka nan gidan.
To.
Baƙuwa kuma?
Uwa ranki daɗe.
Baƙuwa kana nufin mace? Wai ban gane ba, budurwa ko tsohuwa?
Tana dai ciki.
Kuma ka barta ta shiga?
Ai na ga bai kamata in barta a waje ba ne. Shi yasa na ce ta shiga ciki.
Jidda.
Sannu da zuwa, Anti Jidda.
A'a.
Yawwa sannu.
A'a.
Amal, yaya haka?
Anti Jidda, kamar yaya haka?
Ziyara mana ba notice, kuma na ganki da wannan katuwar jakar.
Anti Jidda, ai ba abun mamaki ba ne don na zo gidan nan ba notice.
To me kika zo yi?
Allah ne suka wannan kuma wannan irin tambayar. Amal ce fa. Haba Jidda. Da mahaifiyarta da mahaifiyata shaƙiƙai suke ba. Me abin tambaya don ta zo gidana? A'a da Allah, haba. Ya mutanen Yola?
Alhamdulillah, lafiya lau. Umma ta ce a gaishe ka.
To ina amsawa, na gode sosai.
Dama admission na samu a Kaduna State University, shine Umma ta ce ta kwana gidan sauƙi tunda makarantar a kusa da gidanka take kuma kana Kaduna. Shine aka ce ba sai na zauna a hostel ba, kawai in zo nan gida.
Ke Amal, wallahi bata kwana gidan sauƙi ba. Saboda wallahi gwanda tun wuri ki je neman hostel ɗin da zaki zauna. Wallahi gidan nan ba gidan zaman ki ba ne. Wallahi ko da jinin jikinki aka gina gidan nan ba za ki zauna ba, gwanda ki je ki nemi inda za ki zauna amma ba gidan nan ba.
Da. Jidda, wai me yasa ba kya bambance bare da dangi?
Wallahi duk wata mace bare ce a gidan nan, duk kusancin ka da ita muddin da aure tsakanin.
Jidda, kina tunanin wai zuciyata za ta karkata har ta so Amal da aure? Amal ɗin nan da kike gani a idona aka haife ta. Amal na ɗauke ta a kafaɗana da kike gani. Amal ɗin nan ni na yi mata wanka da wannan halin da kike gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, za ka kashe ni. Za ka kashe ni, Jamilu. Ba na son jin irin waɗannan kalaman. Waɗannan kalaman sun yi zafi a cikin zuciyata. Wallahi ko kuma za ka sa in fita in mata shegen duka wallahi.
A'a. Wanda zai da nake gaya miki lokacin tana jaririya ce. Kuma lokacin ba ta wuce shekara 5.
Wallahi mace ko yau aka haife ta ban yafe maka Jamilu ka ɗauke ta ka ɗora ta akan cinyanka ba. Muddin ba kai ka haife ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda, wai menene a cikin kanki? Me a ƙwaƙwalwarki?
So da ƙauna Jamilu. So da ƙauna da kuma kishinka da nake. Jamilu, ka kasa gane tsananin son da nake maka. Wallahi son ka ne wanda ba zan iya haɗa shi da komai ba. Jamilu, ina son ka kuma wallahi ba zan jure in ga kana gittawa a idon wata mace a cikin gidan nan ba. Ni kaɗai ce mace da aka halitta maka a matsayin mata. Kaɗai za ka ci gaba da zama da ni har abada.
To, Jidda, saboda ina auren ki kawai sai in rabu da dangi na. In rabu da mahaifiyar ita wannan Amal ɗin, in rabu da ita Amal ɗin saboda ina auren ki? A ƙarya ne, ba zai yiwu wallahi. Ba mu mata ba. Na zauna a gidansu tsawon shekara 5 a Adamawa. A gidansu Amal ɗin da kike gani, a nan na koyo sana'ar maganin da na zo ina yi a nan. Shi mahaifin Amal ɗin nan shi ya ba ni jari na zo na buɗe nawa shagon a Kaduna. Sannan ki sani, duk lokacin da Kaduna ta yi min zafi, gidansa nake tafiya can Adamawa in je in zauna. Shi kenan kawai saboda ina auren ki sai in rabu da su. Yan uwana ne ba na jini ba. A ƙarya ne. Wallahi ba za ta tafi ba, ba za ta bar gidan nan ba wallahi. Ta zo gidana kawai sai in kore ta.
Wallahi ba za ta ci gaba da zama gidan nan ba. Tun yadda za ka yi da ita ka san yadda za ka yi da ita, amma wallahi ba za ta zauna a gidan nan ba.
Okay. Ki fine. Sorry, ke ce?
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
To ke za ki mata magana ta bani mukullin?
Ni ma ga wayata ka samu abin nan.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK Data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu, guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai. Ku dai kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kama ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni. Abokina, gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa. Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraya ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Kwarai kuwa, da Ziba Kori nake kara mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Inda kika bari ni sai na sha wuya, sai na zama kamar tsokar da babu jijiya. Yoyo jama'a, sunana Auta Waziri kamar yadda kuka sani.
Sunana Hajara Isa.
Sunana Nura MC Khan.
Sunana Hajiya Ummu Salma Inuwa Fulani.
Sunana Al'amin Ciroma.
Shin kana buƙatar data mai rahusa? Shin kina buƙatar data mai sauƙi? To ina mai gabatar muku da
Haza Habu Data.
Duk lokacin da nake so in tura saƙo zuwa ga ɗimbin masoyana, nakan yi amfani da Haza Habu Data.
Ina ba ku shawara duk sanda za ku yi amfani da data ko ku sai data, ku sai Haza Habu Data.
Ku je ku download wannan application din na Haza Habu Data.
Cikin sauƙi za ki iya sauke shi a manhajar Play Store ko Apple Store.
Haza Habu Data, data ne wanda yake da inganci da ƙarko.
Don haka ku yi amfani da datar Haza Abu Data domin tana da inganci.
Za ka iya samun sa cikin sauƙi da rahusa.
Babu gargada sai ragadada.
Kan kuma da baku labari, ku je ku sai datan ku da wuri-wuri.
Siyan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Jidda, Jamilin Jidda.
A'a, to fa, biological science.
Wallahi shi suka bani yaya.
Amma abban ku pharmacy ya soki saboda ki gaje shi.
Allah bai nufa ba. Ai ya ma ce na tsaya next week na yi JAMB, na ce a'a Abba, ka bar ni in yi wanda na samu.
Kai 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 kai.
Me yasa kika zaɓi Kaduna State University?
Saboda ran ummata ta ce.
Kika tsallake Modibbo Adama University. Kika tsallake Adamawa State University, Mubi. Kika tsallake Gombe State University da ke makotaka da jihar ku. Kika tsallake ɗayan Federal University na Gombe. Ya ma sunansa?
Ah, ina fa ni zan san sunan university, ni ubana ba professor ba. Ai ke kika san sunan university sai.
Whatever. Kika zaɓi Kaduna. Kadunan ma ba a ABU ba. A nan. Kika zaɓi nan da kika san nan ne gidan yayanki. Ko kuma in ce kika zauna ke da mahaifiyarki kuka tsara kuka zaɓa.
Kai. Wai Jidda, me kike nufi da haka ne don girman Allah?
Honey, wallahi is a set off. I'm telling you the truth. Wallahi honey, tarko suke so su haɗa maka. Look at this girl. Ke shekarunki nawa?
Anti Jidda, wai me na miki ne?
Me laifina don na zo garin da aka haifi mahaifiyata inda 'yan uwanta suke na ce zan yi karatu?
Tambayan ki ne, shekarun ki nawa?
I'm 22.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ba su turo ta ta yi karatu a nan ba sai da suka tabbatar da ta girma ta isa aure shine suka turo ta nan. Me yasa bata zo ta yi primary school ɗinta a nan ba ko kuma ta yi secondary school ɗinta a nan ba? Sai da suka tabbatar da ta isa aure shine ita da mahaifiyarta suka tsara suka turo ta nan saboda da wata manufa a zuciyansu.
Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan wani irin masifa ne dan girman Allah. Yarinya ta zo ko nutsuwa ba ta yi ba, ko ruwa baki ba ta tasha ba. Iskan gidan nan ma ba ta shaƙa ba, kin tsare ta da tambayoyi wasu iri haka? Wani irin masifa ne da Allah, kin ga tashi mu je in kai ki ɗakin ki.
Dakata, bari ni in je in kai ta da kaina. Ni in je in kai ta da kaina, kai ba za ka je. Ke tashi mu je.
Ni gaskiya ba zan zauna a nan gidan ba, gidan Umma zan tafi. Yaya, dama abin da ake faɗa akan amaryarka da gaske ne?
Wallahi baki ga komai ba. Amma ki zauna a gidan nan, ke da kanki zaki je ki ba da labari.
Tuba, Amal, mu je ki zauna a ɗakin ki ki samu nutsuwa tukuna. Daga baya ma yi maganganu.
Ni gaskiya ba zan iya zama a nan gidan ba, wallahi ba zan zauna ba. In nan gidan ya fi ƙarfi na, ai gidan Umma na je ba za ta kore ni ba. Wallahi ba zan zauna ba.
Kin ga, Amal, Amal.
Wallahi koma menene ba za ta zauna a gidan nan ba, wallahi gwanda ta tafi.
Ke, Amal, Amal. Ba magana nake miki ba ne bai, ba kya ji na ne? Ki koma ciki na ce.
Ni gaskiya ya tafiya zan yi.
Ke, ko da za ki tafi, ki bari ba yau ba sai gobe. Saboda tabbas idan kika koma gidan Umma yanzu haka, ranta ɓaci zai yi, ba mu kyauta mata ba daga ni har ki.
Ni gaskiya ba zan zauna a gidan nan ba wallahi.
Ke, ya ina miki magana kina jina, umarni nake baki fa. Ki bi umarni na ce miki koma ciki.
Dan Allah ya please mana.
Ke?
Umarni? Dama akwai wata ya mace da Jamilu zai iya ba umarni? Ba na son kowace mace ta bi umarninsa bayan ni. Ni kaɗai za ka ba umarni Jamilu, kuma ni kaɗai ya kamata na bi umarninka. Daga ni kuma sai 'ya'yanka.
Zan saba, dala juya mun koma ciki da Allah. Mu je, shigo, shigo. Shigo, shigo. Shigo. Mu je, mu je. Shigo, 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 shigo. A nan za ki zauna, babu inda za ki je. Kin ji ko?
To.
Ina zuwa. Jidda.
Na'am.
Idan har da gaske kina so kuma kina son farin ciki na, idan har ba kya so zuciyata ta fashe, to ya kamata a ce kina son abin da nake so mana.
Kai kanka ka san ba na son duk wani abu da zai bata maka rai.
Jidda, idan har haka ne, to ya kamata a ce kina son dangina, kina kuma kyautata musu. Saboda kafin mu haɗu da ki, already muna tare da su. Dan girman Allah kada ki zamto sanadin da za mu samu matsala tsakanina da su.
Allah ya baka haƙuri. Amma ka sani idan kai zuciyarka ba za ta fashe ba, ni tawa za ta iya fashewa. Saboda na ga ka kasa fahimtar irin son da nake maka da kuma irin tsananin kishin da nake a kanka.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta. Daga kirjina zuwa bakina nake zancenta.
'Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata.
Ya ku jama'a, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko mana da manzanni tun daga farkon halittar wannan duniya da muke cikinta har kawo yau. Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko da manzanninsa domin su ƙara tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Allah yana gaya mana cikin nassin Alƙur'ani cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Sannan wannan saƙonni da manzanni suke zuwan mana da shi yana ƙara nuna mana muhimmancin da Allah ya wa ɗan adam da baiwarsa da falalarsa ta ɓangaren yadda ya halicci surar jikinsa. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani mai tsarki cewa laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Ma'ana shine lallai Allah ya ce mun halicci ɗan adam kuma mun kyautata halittarsa. Allah ya kyautata halittarka idan ka kalli yadda ya halicce ka da zubinka, ba don komai ba saboda ya girmama ka, ya kimanta ka, ya nuna yadda martabarka take a ɓangaren sauran halittu. Duk da cewa ba ɗan adam ba ne kawai Allah ya halitta, Allah subhanahu wata'ala ya halicci abubuwa da dama, biliyoyi, ko ma in ce fiye da haka. Idan ka duba yadda kullum ma'abota ilimin kimiyya suke ƙara faɗaɗa bincike, su dinga ƙara zaƙulo halittun da Allah ya halitta wanda ma ba a san su ba, wasu a cikin ruwa, wasu kuma a doron ƙasa. Wannan kaɗai ya isa mu gode wa Allah kuma mu tsaya mu bauta masa ba tare da mun yi masa shirka ba. Bayan waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, kada mu manta Allah ya halittar mana iska don mu shaƙa mu samu lafiya mu rayu. Sannan ya halitto mana ruwa, ike zubo mana da ruwa daga sammai domin mu huda ƙasa mu yi shuka. Sannan a kowace jikin shuka idan mun binne ƙwaya ɗaya, guda 1000 ta tsiro a jikin zangarniyarta. Allah yana gaya mana cikin nassin Ƙur'ani cewa masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wannan falala ce da Allah yake nuna mana cewa ya yi mana. Sannan ya shimfiɗa mana ƙasa domin mu taka. Sannan ya turo mana da dabbobi, ko ya halittar mana dabbobi na ni'ima, wasu don mu ci, wasu kuma don mu hau. Wannan duk falala ce da Allah ya yi mana don mu ƙara tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Har Allah yake ƙara gaya mana cikin nassin Ƙur'ani cewa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ka ce za ka gwargwaje, ma'ana ka ƙayyade ko ka irga ko ka tantance ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam, wallahi ba za ka iya ba. Ya ƴan uwana, ina so ku sani, kuma duk waɗannan abubuwan da Allah ya halitta, ya halicce su ne domin mu san da shi kuma mu bauta masa. Sannan ina so mu sani, wannan bautar da Allah ya yi mana umarni da mu yi ta ba za ta amfani Allah shi a matsayin bautan nan ba, mu za ta amfana, ma'ana mu bayin da ya halitta, ba shi da ya halicce mu za ta amfana ba. Domin Allah subhanahu wata'ala, kar mu manta, ya hana shan giya. Dalilin da yasa ya hana shan giya saboda ta kare lafiyar ƙwaƙwalwa da tunanin ɗan adam, saboda kar ta cutar da shi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya hana zina. Idan muka kalli zina, Allah ya hana ta ne saboda ta yi maganin matsalar cututtuka da kuma kare tsatsan ɗan adam da mutunta nasaba. Sannan kada mu manta Allah subhanahu wata'ala ya haramta sata. Allah ya hana sata ne saboda kare dukiyoyin al'umma. Sannan kada mu manta Allah subhanahu wata'ala ya yi mana umarni da mu yi zakka. Sannan kada mu manta Allah subhanahu wata'ala ya hana kisan kai, ma'ana zubar da jinin ɗan adam ba tare da dalili na shari'a ba. Yin hakan Allah ya haramta saboda kare mutuntakar ɗan adam da jininsa. Sannan Allah ya mana umarni da mu yi zakka a wannan addinin namu na musulunci saboda haɓaka tattalin arziki Da kauda talauci da yunwa. Waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana yana nuna mana cewa mu so junanmu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana umarni da cewa mu sallah. Wannan sallar tana ƙara mana kusanci ne da Ubangijinmu, sannan tana ƙara mana haɗin kai ne a tsakaninmu yayin da muka yi sahu. Yayin da muke haɗa sahu a tsakaninmu, tana ƙara soyayya a tsakaninmu, sannan tana ƙara mana kusanci da Allah, domin ita sallah ambatan Allah ce. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai tsarki cewa ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Zukata suna ƙara nutsuwa a yayin da muke sallah muke ambatan Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana umarni da mu azumi. Wannan azumi wata ibada ce muhimmiya domin tana ƙarar da lafiya. Malamai ko masana ilimin kimiyya, likitoci sun tabbatar da cewa azumi yana ƙara inganta lafiyar gangar jikin ɗan adam. Sannan kuma wannan yunwar da muke ji ta ne mana ishara ne da halin da 'yan uwanmu suke ciki waɗanda ba su samu abin da za su saka a bakinsu ba. Don haka ya 'yan uwana, don Allah muna kiranku da ku daina bautawa wani Allah, ma'ana abubuwan da Allah ya halitta daga cikin bayinsa kuke bauta musu. Wannan abun bai dace ba. Ya kamata ku mu bauta wa Allah shi kaɗai, wanda shi ya mana waɗannan ni'imomi kuma shi ya fi cancanta mu bauta masa.
Malam, ina da tambaya.
Na'am. To kafin nan, menene sunanka?
Sunana Mutuwa.
Subhanallah. Me yasa ake kiranka da Mutuwa?
Babana ne ya raɗa mini sunan saboda a riƙa tsorona.
To me yasa za a ji tsoronka?
Saboda kar a raina ni.
Subhanallah. Wallahul musta'an. Wato kaga saɓanin addinin musulunci. Addinin musulunci yana so a sa wa mutum suna mai kyau kuma mai daɗi, domin sunan nan ya tasirantu a jikin wannan ɗan adam ɗin, ya yi mu'amala da sauran 'yan uwansa 'yan adam, a so juna, a girmama juna, ba wai a ji tsoron juna ba. Ba haka addini yake kira ba. Amma me tambayar taka?
To, na ce ba?
Na'am.
To ai malam, wannan kam duk mun san su saboda akwai abubuwa da yawa da muke gani wadda mun san Allah ne ya yi su.
Masha Allah.
Saboda haka shi yasa na ce bari na yi wannan tambaya.
Alhamdulillah.
Saboda ai mun san akwai Allah.
Alhamdulillah.
So shi ne maganar nan.
Alhamdulillah. To sai dai ba ku san wane ne Allah ba, domin ba ku da wani littafi da ike shiryar da ku zuwa ya za a yi kusan Allah har ku bauta masa. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana sai kun san ni za ku bauta mini. Sannan a musulunci an faɗa mana cewa Allah yana da sunaye kyawawa da siffofi kuma tsarkakakku. Waɗannan siffofin yana da su, amma siffofi ne ba wanda ido ike iya ganin su ba. Don haka yana da kyau a samar muku da wani littafi wanda zai koya muku ya za ku yi wannan addini. Jamilu, a je mota a ɗauko mana littattafai. Insha Allahu akwai littattafai da muka yi su ba masu yawa ba, ƙanana haka, da za mu rarraba muku. Kuma alhamdulillah mun yi su da tsari na yaruka daban-daban. A ciki mun yi su akwai yaren Turanci, akwai yaren Hausa, duk da yaren da kake iya fahimta in Allah yadda za ka iya fahimtar menene wannan addini. Za ku dinga karantawa da ku da 'ya'yanku don ku fahimci addinin musulunci. Alhamdulillah. Amma ina da magana cewa a nan gurin wanda ya gamsu da da'awanmu ta kira ga wannan addini, to muna so idan ya yi niyya ya ɗaga hannu. Wanda ya gamsu zai wannan addini kuma ya yarda da cewa zai shiga. Sannan ina so mu sani addinin nan na musulunci ba addini ba ne da za ka karɓa by force, ma'ana ba da ƙarfi ake shiga musulunci ba. Allah ya gaya mana cewa la ikraha fid din, babu dole a addinin nan, sai ka gamsu, ka yadda, ka ga hujjojin da aka baka na ɗayantuwar Allah, sannan ka shiga wannan addini. Alhamdulillah. Amma ina da magana cewa a nan gurin wanda ya gamsu da da'awanmu ta kira ga wannan addini, To muna so idan ya yi niyya ya ɗaga hannu. Wanda i gamsu zai wannan addini kuma ya yarda da cewa zai shiga. Sannan ina so mu sani, addinin nan na Musulunci ba addini ba ne da za ka karɓa by force, ma'ana ba da ƙarfi ake shiga Musulunci ba. Allah ya gaya mana cewa la ikraha fid din, babu dole a addinin nan, sai ka gamsu, ka yadda, ka ga hujjojin da aka baka na ɗayantuwar Allah, sannan ka shiga wannan addini.
Barka dai.
A barkan ki dai.
Na ga kamar kana tare da masu wa'azin nan ko?
Ƙwarai da gaske. Shi wanda kika ga yana ta bayanin nan mahaifina ne. Sannan ni ma nakan taya shi time to time. Kina da wata tambaya ce?
Eh.
Ok. To mece ce tambayar taki?
Me yasa ba ka faɗa wa mutane gaskiyar halayenku?
Mu suwa kenan?
Ko musulmai.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ne ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
Ai in dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Dadi, ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom, Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar.
Da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta. Amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma. Ba a sha